Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Karagar Izza. Littafi na huɗu, ci gaban littafin Takobin Izza na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda kuke saurara daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai jama'a, a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga yadda muka tsaya a shirin da ya gabata. Yarima Furna da dakarunsa suka nausa kai cikin tafiya, sun ratsa tsaunuka da manyan duwatsu, sai da suka yi tafiyar kwana ɗaya da wuni ɗaya sannan suka fara hangen dogon ginin tsohuwar masarautar Sautar. Ginin tamkar zai taɓo sama, girmansa kamar babban birni, tabbas miliyoyin mutane za su iya rayuwa a cikin masarautar ba tare da wani ya tsangwami wani ba. Lokacin da suka ƙara tafiyar sa'a 2 sai suka yi tozali da masarautar, domin tazaransu bai wuce taku 200 ba, amma dai suna ganin shirgegiyar masarautar wacce aka gina ta da baƙin dutse, aka yi mata ado da baƙin zinare, ta ko'ina hoton takubba ne dawakai da shauran makaman yaƙi a jikin masarautar. Tabbas da ganin kura ka san za ta ci akuya, domin ƙwarjinin masarautar kawai zai iya sa ƙaramin sadauki ya sheƙa turka shi. Wani abin al'ajabi shine masarautar tana da manyan ƙofofi guda 12, kowace ƙofa girmanta zai iya girman ƙofar babban gari, amma ƙofofin dukkansu a kulle suke. Dukkansu a kulle, kewayen masarautar shiru babu ko motsi, shiru tamkar babu ɗan adam a yankin. Turka shi, Yarima Furna ya ja linzamin dokinsa ya ja ya tsaya, jama'arsa su ma suka tsaya a bayansa. Matarsa Gimbiya Fatila ta dube shi ta ce, "Ya rabin raina, akwai damuwa fa, lallai tsinanniyar sarauniyar nan ta shirya mana tuggu. Da yiwuwar ta yi mana kwanton ɓauna ita da dakarunta su daka mana wawa." Yarima Furna ya murmushi ya ce, "Abin ƙauna, ki sani shi fa yaƙi ɗan zamba ne, kawai a kullum ki kasance cikin jiran ko ta kwana, sannan kada ki sake wani shiri na abokan gaba ya baki tsoro. Kawai a kullum ki ɗauka nasara taki ce. Wannan shi ne sharaɗin yaƙi." Jin haka jaruma Sahana ta kwarara gudu, ta kwarara guda, ta dubi Yarima ta ce, "Da kyau jarumin maza, namiji uban mazaje, garkuwan Funarawa, muna goyon bayan ka, ka ja mu ka kai mu, mu kuma za mu jure azabar yaƙi, ko da kuwa da aljannu za mu kara." Turka shi. Tana rufe baki sai babban ƙofar masarautar Sautar ta motsa, ta ba da wani sauti mara daɗin ji, ƙara ne da ke barazanar kashe dodon kunne. Nan fa Funarawa suka zuba wa ƙofar idanu, a hankali ƙofar ta buɗe, shiru babu wani mahaluki da ya fito a wannan. Ko da aka ɗan ɗauki lokaci can sai suka fara jin sautin algaita gami da dukan ganguna. Jim kaɗan sai ga Sarauniya Ilfiya cikin kyakkyawan shiga, ta sanya kaya ne irin na manyan sarakuna, sannan kyawawan kuyangi mata ne su 300 ke mata rakiya, baki ɗayansu suna sanye da jajayen kaya, sun sanya ta a tsakiya. Sarauniya Ilfiya tana takawa cikin alfahari da jin kai, a bayanta kuma dakaru ne sama da 10,000 cikin ɗamarar yaƙi, tamkar za su yaƙi duniya. Tabɗijam. Yayin da Sarauniya Ilfiya ta tsayi a dokin ƙofar masarautar, makaɗa suka daina kiɗa, mabusa algaita da sarewa su ma suka daina. Sarauniya Ilfiya ta ƙare mai Yarima Furna kallo shi da ƙaramar rundunarsa, ta ga baki ɗaya ba su wuce su 10 ba, amma su ne suka zo har fadanta wai za su yaƙe ta. Kawai sai ta kama babbaka dariya tamkar zararriya. Hakan fa ya fusata Yarima Furna, ya cika ya batse, ya taƙarƙare kwarara ihu mai razanarwa danƙari. Ihu da tsawon da Yarima Furna ya kwatsatsa ya yi matuƙar hassala Sarauniya Ilfiya, ta ja bakinta ta tsuke, ranta ya ɓaci, cikin fushi ta daka mai Yarima Furna tsawa ta ce, "Kai tsinanne fitinanne, ka sani ka yi kuskure da ka shigo fadata da tsirarin dakaru wai za ka yaƙe ni. Tabbas zan nuna ma kuskurenka ta hanyar yi maka kisan gilla kai da jama'arka." Jin haka Yarima Furna ya murmushi ya ce, "Ki sani ya ke sarauniyar zamani, ni fa dutsen ruwa ne, ban san ana rana ba, Kuma ni daji ne, ba a yi mini ƙyaure. Tabbas ni da dakaruna tsiraru ne, amma fa ki sani a duk lokacin da cinnaka ya shiga hancin giwa, to fa dole giwan nan ta taka rawa, ƙarshe ma sai ta faɗi ƙasa. Yarima Furna ya ɗaga murya tare da nuna Sarauniya Ilfiya da tsirin takobi ya ce, "Na rantse da abin bautan Musungulamma, a yau sai kaɗan sun rinjayi masu yawa. A yau ne mu ƙabilar Funarawa za mu kafa tarihin da ba a taɓa kafawa ba, domin ruwa da iska, mutum da aljan, rintsi da tsanani ba su isa su hana mu shiga cikin wannan masarautar ba. Tabbas yau ni da jama'ata za mu karya tsohon tarihi kuma za mu kafa sabon tarihi a yau ɗin nan." Kalaman Yarima Furna sun ƙara hassala Sarauniya Ilfiya, ta ɗaure fuska ta riƙa magana cikin izza da nuna isa tana cewa, "Kai yaro, kalamanka sun taɓa min zuciya, ka kuma taɓa min izzata, amma kuma ni ma yau zan nuna maka isata da jiji da kaina." Sai ta juya, dakarunta su ma suka juya suka yi tafiya kamar taku 7, sai Sarauniya Ilfiya ta juyo suka yi ido biyu da Yarima Furna ta ce, "Kai jarumi, ka saurari zuwan mutuwarka." Yarima Furna ya ce, "Ina jiranta kuma za ta ɗanɗani uƙubata." Sarauniya Ilfiya ta juya ta yi tafiyarta ita da dakarunta suka tafi har ba a ganinta ita da rundunarta shiru ba a sake jin wani motsi ba. Kwatsam sai suka fara jin wani ihu da hayaniya daga ƙofofin masarautar. Hayaniyan ta yo waje, dakarun Funari suka zuba ma ƙofofin masarautar idanu. Wayyo! Ai kwatsam sai ga wasu gayyan dakarun fama cikin ɗamarar yaƙi. A kowace ƙofa dakaru 10,000 ne suka fito jumla, yawan dakarun 120,000 daidai tirkashi. Kowace tawaga ta tsaya a bakin ƙofa sai mazurai suke yi tamkar zakuna. Ganin haka Yarima Furna ya ce, "Abokai, za mu rabu zuwa gida 12. Duk da cewa ba ma da yawa, to za mu nuna musu nasara ba koyaushe take gayawa ba, ba koyaushe take faɗa ba. Sau da yawa kaɗan su ne suke rinjaya a kan masu yawa." Ya yi tsawa, dakarun da suka fashe suka tunkari maƙiya, shi ma mai gayya mai aiki ya afka ma babban ƙofa, su ma suka dama masa. Wayyo! Tuni yaƙi ya kaure, aka fara kai ruwa rana. Yarima Furna ya fara wasan mutuwa, ya riƙa amfani da kakkaifan gatarinsa yana datse wuyan maƙiya kamar kara haka yake karya ƙasusuwa tamkar ƙashi. Yarima Furna ya riƙa dandatsa kan abokan gaba, tuni ya yi ma dakaru 10,000 mummunan ɓarna. Kamar haka jaruma Sahana ta kauce, ta haukace ta zame wa maƙiya annoba, ta riƙa ragargazar mazaje tana watsi da su tamkar ɓarnar iska. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi musu mummunan ɓarna. Kamar haka shi ita ma Gimbiya Fatila ta addabi abokan karawanta, ta yi musu wankan takubba, ta yi musu kisan gilla. Ho ho! Sadauki Fatil ya haukace ya rikice ma abokan gaba, ya yi musu raga-raga, ya firgita tsinannu da ruwan sara da suka. Tabɗijam! Kamar haɗin baki, a lokaci guda dakarun Funarawa suka gama da ilahirin dakarun da suka fito daga ƙofofi 12, sai ga tarin tilin gawawwaki tirmis kamar ƙasa. Wayyo! Faruwan hakan sai kawai ƙofofin masarautar 12 suka fara ƙuƙƙulle kansu, ji kake garam garam tabɗijam. Baki ɗaya ƙofofin suka kulle kansu, amma ban da babban ƙofa, ita ma ta so ta kulle kanta, amma sai Yarima Furna ya ƙi amincewa, domin yayin da ya ƙofar na yunƙurin kulle kanta, sai ya yi wuf ya shiga tsakiya ya kama dambarwa da ƙofar. Yayin da ƙofar ke yunƙurin kulle kanta, shi kuma Yarima Furna ya dage sai da ya dakatar da ita da ƙarfin tsiya. Ya taƙarƙare ya sanya ƙarfinsa tare da rusa ihu ya jijjige ƙofar duk girmanta, ya yi fitali da tsinanniya tarkashi. Ɗaukacin dakarun suka sara masa tare da furta kalmomin yabo a gare shi. Kallonsu kawai ya yi murmushi ya ce, "Ku shirya, za mu shiga tarkon mutuwa da kanmu." A tare suka amsa, "Muna bayan ka shugaba na ƙwarai, lalle duk inda ka je da ƙafarka mu ma za mu jefa tamu, ko da kuwa a cikin tulin tarin ajali ne." Yarima Furna ya kunna kansa cikin masarautar Sautar ba tare da wani tsoro ko fargaba ba. A tare Gimbiya Fatila, Jaruma Sahana, Sadauki Fatil, Bokanya Usuliya, Aljani Salkuru, Sadauki Teja, Gimbiya Ra'isa da kuma Jaruma Faisala aljanar ruwa, dukkansu suka ɗunguma suka shige cikin tsohuwar masarautar Sautar.
Danƙari maƙari. Yayin da suka shiga, sai kawai ƙofan da Yarima Furna ya jijjige ta ya jefa ta taso da kanta ta maye gurbi tamkar babu abin da ya same ta, sannan ta garƙame kanta garam. Jar uba. Yarima Furna jama'a da suka kalli ƙofan cikin mamaki da ta'ajibi, yayin da duk suka sha mamakin miƙewar ƙofan da kulle kanta. A lokacin ne kuma suka ji wani ƙaƙƙarfan taku tab tab tamkar takun giwa. Da sauri suka juya suka kalli hanyar da ƙaran wannan taku ke tahowa. Ho yayin da suka jira kaɗan zuwa daƙiƙu 40, daga nesa suka fara hango wata mummunan halitta. Girman halittan ya kai girman ɗaki guda, tsayin halittan kuwa ya zarce bene hawa 5, munin halittan kuwa ba zai taɓa misaltuwa ba. Halittan tana tafiya da ƙafafunta biyu, amma tana da siffan dorinar ruwa. Munin bakinta kawai zai iya hana mutum bacci. Tozali da jajayen idanun halittan ka iya raba mutum da duniya. Halittan tana da hannaye biyu tamkar mutum. A hannunta na dama tana riƙe da wani faskeken gatari, gaba kaifi baya tsini, tsakiya kuwa zarto ne. Sannan a hannun halittar na hagu tana riƙe da bulalan ƙarfe. Tsayin bulaliyar ta kai tsayin bishiyar rimi, sannan kaurin na bulaliyar za ta yi kaurin matashiyar bishiyar darbejiya. Tirkashi. Yayin da Funarawa suka yi tozali da wannan mummunan halitta, sai suka tsaya a bayan Yarima Furna, kowannensu na gyara riƙon takobinsa. Aljani Salkuru ya dubi Yarima Furna ya ce, ya shugabana, wannan shi ne Dodo Ƙiryanu, hatsabibi ne kuma shu'umi ne, kaifi da tsini ba sa tasiri a kansa. Tabbas bayyanansa annoba ce kar uba. Yayin da mummunan halittar nan ta tsayu a gaban su Yarima Furna, sai ya yi musu shirin, ya yi musu rumfa tamkar zai kife su. Yarima Furna ya kalli aljani Salkuru, kafin Salkuru ya magana sai mummunan halittar ya ce, kai Yariman Funarawa, kana neman sanin ko ni wane ne ko? To ka sani ni ne aljani Zarkuku, babban hadimin ƙofar da kuka shigo ta cikinta. Sarauniya ta kuma sarauniyanku, wato Sarauniya Ilfiya, ta umarce ni da in muku ladabi, sannan in sa ku a keji, in rataye ku a babban ɗirka. Aljani Zarkuku ya ɗaga murya ya nuna wani ƙaton keji mai kama da rumbu ya ce, za ku shiga kejin ne cikin sauƙi, ko ko sai na ɗanɗana muku uƙubata ku shiga ba girma ba arziki? A fusace Gimbiya Ra'is ta ce, kai tsinannen wahalalle mai bauta ma mace, ka sani mu ba kolaye ba ne da za mu miƙa wuya ga sakaran halitta kamar ka. Ayyo! Ai kalaman Gimbiya Ra'isa sun harzuka aljani Zakuku, ya ji kamar ta watsa mai tafasasshen ruwan dalma, ya kwarara ihu tare da kawo shauɗa da bulalarsa. Turkashi. Yadda ka san ya jefo majaujawa haka bulalan ƙarfen nan ta yi kansa Yarima Furna za ta afka musu tamkar saukan aradu. Sabon masifa, bulalan tartsatsin wuta take yi, ba shiri sai Yarima Furna suka tarwatse. Bulalan ta daki wani ƙaton ɗirka, take ɗirkan da aka yi da zallan baƙin dutse ta gargaje ta rugurugu tabɗijam. Hakan fa ya razana jama'an Yarima Furna, suka kama kallon juna. Shi ko aljani Zarkuku sai ya bushe da dariya, a ƙarshe ya ɗaure fuska ya daka min tsawa ya ce, ya dai yara kun tsorata ne? Hakan ya harzuka Yarima Furna da dakarunsa, a tare suka rabka ihu gami da ruri, suka afka masa da sara da suka. Nan fa yaƙi ya kauce. Wata musibar ita ce ko da sun sari aljani Zarkuku ko suka, sai su ji tamkar sun sari dutse. Hakan ya tada hankalinsa ƙwarai, sai dai shi ma aljanin bai samu yadda yake so ba, domin ya riƙa kai musu mahaukatan duka, amma sam sun ƙi yadda ya same su. Turkashi, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Ana cikin wannan dambarwar ne aljanin ya isa ya kwarara ma Gimbiya Ra'isa bulalan ƙarfen nan, ya zargo ta ya finciko ta ya jefa ta cikin keji ya rufe. Kai ya sa. Cikin daƙiƙu 5 aljani Zarkuku ya jefa jaruma Faisala, Sadauki Teja da kuma aljani Salkuru cikin keji, ya kuma jikkata jaruma Sahana, ya yi ma Sadauki Batul wawan rauni sakamakon sara da ya mar aka. Tirkashi. Hakan ya tashi hankalin Yarima Furna kuma ya yi matuƙar fusata, ya kwarara ihu ya fuskanci mummunan aljanin nan yana cika yana batsewa. A haukace aljani Zarkuku ya kawo mai Yarima Furna shauɗa da bulaliyan ƙarfen nan. Sharaf Yarima Furna ya damƙi bulaliyan jar uba. Duk da ya ji kamar ya ɗauki garwashin wuta, amma bai saki ba, sai da ya kwarma ihu. Aljani ya fusga da niyyar ya fusge bulaliyan a hannun Yarima Furna, amma sai ya ji ba za ta ƙwatu ba.
Tarɗijan. Tsananin mamaki ya kama aljanin nan, ya ƙara taƙarƙarewa tare da kurma ihu ya fusga. A wannan karan har Yarima Furnan ya janyo, sai dai hakan ya zame ma aljanin musiba, domin kamar kaɗangare na hawa bango haka Yarima Furna ya kama hayewa jikin aljanin. A haukace aljanin ya kai mar duka da niyyar mako shi, sai dai bai samu dama ba, domin Yarima Furna tamkar biri haka ya riƙa zillewa har ya kai kan aljani Zalkuku. Cikin tsananin zafin nama Yarima Furna ya burma ma aljanin tsinin takobi a tsakiyar kai. Yau ai tamkar goji haka takobin ta burma madagan tsinanne. Aljani ya yi ruri tare da kai duka, Yarima Furna ya dire ƙasa. Tsaban musibar zafi, aljani Zalkuku ya saki bulaliyan ƙarfen da ke hannunsa. Caraf Yarima Furna ya damƙi bulaliyar ba tare da ɓata lokaci ba. Yarima Furna ya riƙa kwarara ma aljanin bulala tamkar zubar ruwa. Ayyo, tabbas idan aljani ya taka wuta sai tsalle. Aljani ya riƙa kururuwa yana kwalma ihu. Yarima Furna ya ci gaba da bata shi, ya ci gaba da dukansa da bulaliyan nan. Duka aljani ya riƙa kauri da hayaƙi, jikinsa na fidda wasu irin ruwa yana kuma daddarewa. Kai ko da aka samu daƙiƙu 10 Yarima Furna na kwarara ma tsinanne bulala, sai ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus. Tsabar gajiya Yarima Furna ya baje a ƙasa, ba shiri ya miƙe ya kama zazzare idanu, can ya taƙarƙare ya kwarara ihu. Ba komai ya sanya shi kurma ihu ba face ya waiga bai ga su jaruma Sahana, matarsa Gimbiya Fatila, ɗan uwanta Sadauki Fasil ba. Ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, sakamakon sama ko ƙasa bai gansu ba. Jar uba. Hankalin Yarima Furna ya ƙara ɗugunzuma yayin da ya dubi kejin da aljani Zalkuku ya jefa su Gimbiya da Isa ya gasa shi, shi ma ko sama ko ƙasa babu kejin danƙari. Hankalin Yarima Furna fa ya tashi, ya rasa abin yi, ya kama dube-dube. Kwatsam ya ji muryar Sarauniya Ilfiya tana cewa, da kyau jarumin maza, kamar yadda ka ce, haƙiƙa ka kafa tarihi tunda har ka iya hallaka aljani Zalkuku. Sai dai ka sani kai ma zan bar maka tarihi, domin dakarunka har da matarka suna hannuna, kuma nan da cikin daƙiƙu 300 zan yi musu kisan gilla. Ta ɗaga ta ce, in ka cika jarumi, in ka cika ɗabibi, to ka nemo su ka ceci rayuwarsu. Daga nan muryar ta gushe. Hoɗijan Yarima Furna bai ma san inda ya nufa ba, amma al'amarin Sarki Kifiyan sun yi nisa a cikin tafiya, sun yi kwana guda da uni ɗaya, kwatsam sai suka tsinci kansu a wani jan wadi. Wadin yana da tsananin zafi mai ƙuna. Tabɗijan, aidin zafi ya addabe su, ƙishin ruwa mai tsanani ya kama su, tsaban masifa dawakansu sun gaza suka zube ƙasa. Cikin daƙiƙu 10 dawakan suka mace. Tarkashi. Dole fa suka ci gaba da tafiya a bisa sawayensu. Suna tafiya da ƙyar gumi ya rufe su. Kamar an tsamo su a cikin teku. Wani babban tashin hankalin shine suna tafiya ne suna daɗa tunkarar zafin, tamkar suna tunkarar duniyar rana. Kai da ƙyar Yarima Shafaranu ya buɗe baki ya ce da Sarki Kifiyan, ya shugabana, ni fa ina jin cewa muddin muka cika tafiya muna tunkarar wannan bala'in zafin, babu makawa za mu kama da wuta. Jin haka Sarki Kifiyan ya kama babbaka dariya tamkar ya zare. Can ya yi shiru, sannan ya dubi Yarima Shafaranu ya ce, yaro kenan, shin ka san ina muke tunkara? Yarima Shafaranu ya ce, a'a. Sarki Kifiyan ya ce, to a halin yanzu muna tunkaran tekun wuta ne, kuma ta ciki za mu ratsa mu wuce, don haka ka shirya. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Karagar Izza, ci gaban littafin Takobin Izza na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirya Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.